Me yasa ita taka matar ba ta da daraja a wajenka da za ka iya bin matar wani? Ajiyar zuciya ta sauke tana bubbuga bayansa tare da shafa kansa. Cikin shashshekar kuka har da jan numfashi, AM ya ɗaga kansa a hankali tare da ɗora mata narkakkun gajiyayyun idanunsa masu ɗauke da wutar abin da ke damunsa, wanda shi kansa bai san menene ba, amma yana tabbacin da kuma yaƙinin ko ma menene tabbas yana wajenta, domin all his life bai taɓa samun kansa da jin matsanancin feelings akan kowace mace ba sai ita. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali kuma ya sanya hannunsa a ƙarƙashin kanta ya tallafo wuyanta, suka ƙara kusanci da juna sosai. Numfashinsu ya haɗe waje guda. Sanyin ɗakin da kuma daddaɗan ƙamshin air freshener da ke tashi a cikin bedroom ɗin ya haɗu da zazzafan hucin numfashin da ke fita daga cikin baki da hancin kowannensu ya ba da wani amintaccen ƙamshi mai ratsa zuciya da kuma kwantar da hankali. Bakinsa dab da nata, idanunsa maƙale a kan jajayen leɓɓanta, yayin da gashin idanunsu ya haɗe da na juna, tsinin hancinsu ya haɗe da na juna. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke tare da ƙara sakin shashshekar kuka. A hankali kuma ya manne bakinsa da ke kan nata. Lumshe idanunta ta yi saboda wani sassanyen sanyin da ya ratsa ta, wanda ya sanya ta lumshe idanunta wanda suka fara sauya kala. Sautin fitar amon kukansa na matuƙar gigita ta da kuma tayar mata da hankali, ya girgiza tunaninta. Cikin wani sabon taɓara kamar yaron goye ya ƙara narkewa jikinta tare da sakar mata nauyi. Wani kyakkyawan riƙo ya wa leɓenta na ƙasa, a hankali kuma ya haɗa leɓɓansa ya sakar mata wani amintaccen tsotsa. Ouch! Ya ja wani sauti mai ɗauke da amon sunansa wanda ta yi saurin yin shiru saboda fitinannun idanunsa da ya sauke a kanta. Alamar kamar ya fahimci abin da take son faɗa, kwaɓa fuska ta yi cikin narkar da murya ta ce, "Talk now." Saukar sautin amon kasalalliyar muryarta wacce take zautar da shi ya sanya ɗan gajiyayyun idanunsa ya rufe ruf, kafin kuma ya zame fuskarsa kaɗan ya mayar da ita tsakanin wuyanta. Wani kyakkyawan huci ya sauke mata a wuyanta, kafin a hankali kuma ya manne leɓɓansa wanda suke jiƙe da ruwa a saman fatar wuyanta. Da sauri ta ƙara riƙe sa saboda wani miƙewa da tsigar jikinta ya yi, ga wani masifaffen abu da ke mata yawo a jiki wanda yake son ba da gangan jikinta zuwa gare sa. Lumshe idanunsa a hankali kuma ya yi, hawayen da ke maƙale a idanunta suka silalo zuwa saman fuskarsa kafin kuma su samu damar sauka a wuyanta. Cikin wata azabar raunatacciyar murya mai ɗauke da muryar kuka ya ce, "What should I do? Ba ni da laifi, ba ni da laifi. Na buƙaci ta biyo ni, amma she refused to come with me. Ita ta bani damar tafiya. Ta ce tana so na, amma hakan da ta yi min ya tabbatar da babu wannan son. Mace ta gari wacce take yi wa mijinta amintacciyar soyayya, babu yadda za a yi ta biris da al'amarinsa. Ban taɓa kuka ba, amma tun da na bar ta na kasa samun nutsuwa. I cry, I cry saboda ita, just because of her. Za ta zautar da ni." Shiru ya yi yana sauke ajiyar zuciya yana ƙara maƙale ta kamar wacce za ta gudu ta bar sa. Lumshe idanu Julde ta yi a hankali kuma hawayen idanunta suka sauka. So da ƙaunar mijinta, abokinta, jigonta, garkuwanta ya ƙara ninkuwa fiye da baya. Cikin son lallashi da ƙara fahimtar wani abu game da ita a kansa, ta ɗan fara shafa bayansa tare da wura masa daddaɗar iskar bakinta. Wani rawa jikinsa ya soma yi yar. Hakanan ya ji gargasar jikinsa suna motsawa. Wani irin munafikin numfashi ya sauke tare da cire hannunsa guda ɗaya. A hankali cikin wani shu'umin salo ya fara yawo da tafin hannunsa a kan wuyanta. Yatsarsa guda ta tsakiya ya miƙar ya shiga goga mata a tsakiyar ƙirjinta wanda suka wani tashi suka miƙe. Nipple ɗin nan sun yi bala'in tashi da wani irin ja. Da wani mugun sauri ya ɗaga hannunsa zai manna a ƙirjinta. Ta yi wani sauri ta riƙe hannun. Daidai kunnensa murya can ƙasa ta ce, "Do you love her? Kana son ta?"
Idan kana son ta, sai ka koma gare ta. Hakan zai tabbatar da son da kake mata na gaskiya ne, kuma za ta fahimci kuskurenta na ƙin biyo ka da ta yi. Gayan kana son ta? Shiru Abu Malik ya yi, domin tambayar ta zo masa a bazata. Jiki a matuƙar sanyaye ya ce, "Ba na so, ba na son, ban san menene so ba. Na buɗe idanuna da soyayyar mutane uku zuwa huɗu a raina. Na farko, ina matuƙar son Ummu Aiman. Sahihin so da ƙauna nake yi wa mamina. Ina ƙaunar Granny, sai kuma Daddy na. Idan kika ɗauke wannan, sai Hadima Zubaida. But Fulani girl, I mean Nana. She is so special to me. Bana jin tsananin bugun zuciya sai na kasance da ita. A da matakin ƙanwa na bata, amma shekarun da suka wuce na bata wani babban matsayi a zuciyata. Ban bata alƙawarin ina son ta ba a yanzu, amma bani da tabbacin abin da gobe za ta haifar. Ta yaya zan fara son ta bayan ba mu taɓa ɗaukan awa ɗaya muna tare muna magana ba, ba mu taɓa kwana sau uku ba sai sau biyu, ban taɓa kissing bakinta ba? Babu all this, ta yaya hakan nan za a samu shaƙuwa a tsakani? Ban bata alƙawarin so ba at this time, amma na yi alƙawarin kulawa da ita, na zame mata gata, na bata farin ciki, amma ni ma ina son kulawa. Ina son a nuna min zallar soyayya. Ina son mace mai tsananin kunya, amma bana ƙaunar nuna kunyarta a kaina. I am Yoruba, muna son tattali da iya soyayya." A tausashe ya ƙarashe maganar, yana mai ɗan sauke wahalallen numfashi, alamar ya ci kuka ya ƙoshi. A sanyaye ta ce, "To ka koma wajenta mana, ni ka ga babu ruwana da sabgar ku, right? Ka bar ni na tafi, ina da exams gobe." Maraice idanunsa ya yi wanda suka yi ja, ya ɗaga ya kalle ta. A hankali kuma ya ɗan ja jikinsa zuwa sama kafin ya tallafo ta baki ɗaya zuwa jikinsa. Ya ɗan ja wani emotional sound kafin kuma ya fesar da numfashi saboda tsayayyun breast ɗinta da suka manne da kwantaccen gashin ƙirjinsa, kafin a hankali ya zare hannunsa guda ɗaya ya ɗora a kan waist ɗinta. Cikin wani salo ya fara yawo da hannunsa tun daga ƙasan cibiyarta zuwa tsakiyar ƙirjinta. A hankali suka ja wani zazzafan numfashi suka sauke a tare. Idanunsa a kan fuskarta, yana kallon yadda take lumshe idanunta, ya ce, "You think you are smart ko? To ni smarter than you ne. Are you continue pretend? It doesn't matter for me. I have a wonderful game." Idanunta da suke lumshewa ta buɗe da sauri kuma ta ɗauke.
Da ƙyar ta iya sauke wani numfashi domin yana riƙe mata wuya.
Cikin sarƙewar numfashi ta ce, "Game like how?" Bakinsa ya manna a nata ya sakar mata wani hot kiss. Cikin wata narkakkiyar murya mai ratsa zuciya daidai kunnenta ya ce, "Be my friend, I mean bestie. Ni kuma zan zame miki jarumin aboki mai tsayawa akan dukkan lamarinki. Forget cewa ke matar wani ce. Na san ƙarya ne, you are my wife, but tunda baki so na, let's be friends." Kallonsa ta yi har za ta girgiza kanta, sai kuma ta ce, "Na manta da mijin nawa? Idan ka fara so na fa, yaya za ka yi?" Da sauri ya ce, "I hope so. Hakan ya kasance. Idan na kamu da sonki, zan tabbatar da hakan a gare ki. Zan faɗa miki yadda zuciyar Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal take son ki. Look, I am talking too much. Bakina yana min ciwo. Kin sa ni surutu. Tunda nake a rayuwa ban taɓa irinsa ba. Ki bar ni na tabbatar da auren da ke tsakaninmu, ko kuma ki bar ni na samu natsuwa da ke a matsayinki na abokina. Okay?" Ya faɗi hakan ya manna bakinsa saman nata tare da cusa dukkan harshensa ciki. Bai tsaya ta faɗi wani abu ba ya haɗa bakinsu waje guda. Wani yunƙuri ta yi za ta gudu, cikin sauri ya rungume ta sosai a jikinsa tare da tallabo haɓarta sosai, ya kuma ƙara manna bakinsa a kan nata. Kiss mai ratsa zuciya da kuma kashe dukkan wani garkuwa da kuma kuzarin sassan jikin ma'abota mai ɗanɗanarsa ya fara aika mata. Wani irin sansanya mai haɗe da shashsheƙar raunataccen kuka Abu Malik ya sauke, yayin da jikinsa ya shiga rawa da ɓari, dukkan jijiyoyin suke amsar sinadarin da suke jikin mace ya shiga mimmiƙewa a jikinta. Wani maraitaccen numfashi ya shiga saukewa.
Rawa da kuma ɓarin da jikinsa yake ya tsananta. Julde idanunta ta ware tare da saukewa a kansa saboda wani gurnani da ta ji yana yi. Hakan ya sa ta yi shiru, irin shirun nan na baka da mafita face wanda yake sarrafa akalar gangan jikinka ta yi. Sai tagwayen ajiyar zuciya kawai take saukewa. Wani irin jan leɓɓanta yake yana zuƙar su, yana yawo da hannayensa a kan jikinta. Da wani irin sauri ya manna bakinsa a kan lafiyayyun ƙirjinta. Wata irin cafka ya wa ƙirjin. Da wani sauri Julde ta ja wani maraitaccen numfashi tana maƙale sa saboda wani abu mai kama da daɗi ya shiga yi mata yawo a hankali, ya shiga yi mata yawo a hankali. Irin hankalin nan na zaucewa ya fara murza nipples ɗinta kafin ya ja numfashi. Kafin ya zare bakinsa a nata ya fara surutu. "I can't handle a minute not touching you. Idan har zan ganki kusa da ni, please Nana, let me play with you. Oh, I all cry for you." Ya faɗa yana manna bakinsa a saman ƙirjinta, sai surutai yake a ransa. Domin Abu Malik irin mutanen nan ne da idan suna tare da mace bakinsu baya shiru. Lub Jidda ta yi tana jin saukar hawayensa a gefen wuyanta. Gabaki ɗaya ji ta yi jikinta ya yi wani irin weak, bata iya kuka ba. She don't even know what going on in her system. Ganin cucu ɗinta bai san kunya ba, bai san menene kunya ba a rayuwarsa ta duniya. Bakinta na wani irin rawa saboda jan da yake wa breast ɗinta. Cikin rawar murya ta ce, "Oh, I accept you as my friend only." Ta ja numfashi da sauri ya ce, "I understood. Not sex, it is okay. Sai da yardarki. But stop calling me sir. I am not your sir. I am your husband. Kin ji Jidda?" Kai kawai ta iya ɗaga masa tare da tura hannunta cikin sumar kansa. Ta shiga hargitsawa tana sauke numfashi. Azabar da ta yi mata yawa ne, ga wani masifaffun abubuwa da take ji a jikinta. Tana jin kamar za ta zauce ita kanta. Ta san a yanzu akwai abin da take buƙata, amma bata san ko menene shi ba. Wani hantsilawa ta yi ta faɗa kansa tare da sakar masa wani tsumammen kuka, jikinta duk rawa yake. Ajiyar zuciya Abu Malik ya sauke tare da rungume ta sosai. Cikin zafin nama kuma ya kwantar da ita tare da yin ƙasa da bakinsa. Cucu balla. Sai kuma ta yi shiru. Cikin rawar jiki ya ce, "Soon or later za ki faɗi real name ɗina, ba ma Ballawo ba." Ya faɗi hakan yana danna bakinsa cikin jikinta. Wata ƙara Julde ta yi tare da kama kansa, sai kuma ta fizge jikinta ta yi bayi da gudu saboda bakin Abu Malik da ta ji a cikin jikinta. Abin ya firgitar da ita kenan. Jiki na rawa, abin ya firgitar da ita kenan. Jiki na rawa ta cikin bayin. Da sauri Abu Malik ya tashi ya bi bayanta da gudu, yana zuwa tana murzawa ƙofar key. Zubewa ya yi a wajen tare da fara dukan ƙofar yana faɗin, "Hauwa'u, Jidda, Fulani girl, open the door, Allah zan ɓalla." Zubewa ita ma ta yi Julde cikin ƙofar tare da sakin kuka domin abin da Abu Malik ya yi mata ba ƙaramin haddasa bayyanar abu ya yi tattare da ita ba. Kuka kawai take tana jin sa yana faɗin, "Haƙƙina a kanki idan kin sani fine, idan kuma baki sani ba, let me tell you now." Haƙƙoƙin miji akan matarsa. Na ɗaya, haƙƙin biyayya ga miji. Wannan shi ne haƙƙi mafi girma a kan mace. Wajibi ne ta bi umarninsa ko ba ta so, ta kauce wa halinsa ko tana son aikata abin da ya hana ta. Wato na yi bari na bari. Amma fa biyayya tana da sharaɗi, shi ne ba za ta bi shi ba in ya umarce ta ta aikata abin da Allah ya hana, ko ya umarce ta ta bar abin da Allah ya wajabta. Sannan kuma ta kasance tana da ikon aikata abin da ya yi mata umarni. A nan ya kamata miji ya kasance mai tausasawa da hikima da bi a sannu wajen ba da umarni da hani. Na biyu, ta zauna a gida ta kula da gidan da tarbiyyar 'ya'yanta, kada ki fita ko'ina sai da izinin mijinki. Na uku, duk lokacin da ya buƙace ki, ki amsa kiran shi cikin sakin fuska, ki biya masa buƙatarsa gwargwadon yadda za ki iya. Sai dai in ba ki lafiya ko ba ki da tsarki, to sai ki ba shi haƙuri cikin tausasa kalamai.
Tare da sanyaya mai zuciya, ko kuma in rashin tsarki ne uzurinki, to sai ki sakar mai jikinki ku yi wasanni kala-kala har buƙatarsa ta biya. Ki kuma yi masa alƙawarin faranta mai rai da yin shagali da zarar kin tsarkaka. Da yawan mata suna yin kuskure yayin da mijinta ya neme ta ba ta cikin tsarki, sukan bar mazan nasu cikin damuwa da kewa har zuwa lokacin da za ta tsarkaka. Ya ke ‘yar uwata, akwai hanyoyi da dama wa'inda za ki bi wajen biya ma mijinki buƙatarsa ba tare da ya shiga damuwa ba ko ki sanya shi cikin kewar rashinki. Akwai hanyoyi da dama wa'inda za ki bi wajen biya ma mijinki buƙatarsa. Kada ki yarda wani ya shiga gidansa sai da izininsa, ko da kuwa ‘'yan uwansa ne ko ‘yan uwanki, musamman cikin ɗakinsa ko kujerarsa ko shimfiɗarsa. Kada ki yi azumin nafila yana gari sai da izininsa.